Rayuwata, rayuwata, mana rayuwata, ke ce, ke ce, ke ce, ke ce. Na kira ki masoyiya, ke ce nan tilo ɗaya, wayo zinariya, hasken ki yake.
Kada ka ce min ba kai bacci ba.
Na yi bacci. Na tashi ne kawai haɗa mana breakfast.
Breakfast kuma?
Eh. Saboda na san ki in kin tashi ba abin da za ki nema kamar abinci.
Gaskiya kaka sake min irin wannan abu.
Saboda me?
Saboda ba haƙƙinka ba ne. Haƙƙina ne in girka abinci a cikin gidan nan kuma in baka, ba kai ka girka ka bani ba.
Haka ne, amma kin san cewa wajibi ne a gare ni in kula da ke. Ke fa rayuwata ce. Ya za a yi in yi wasa da rayuwata? Ina son ci gaba da rayuwa.
Ban san wani irin so kake min ba. Kwata-kwata baka ƙaunar wani abu da zai matso kusa da ni balle ya cutar da ni.
Soyayyar da nake miki tamkar kogin maliya ce wanda ba ta kafewa. Yanzu dai tashi, je ki brush ga abincin kicin na aji miki.
Kin ji abin da ya faru bayan tafiyar ki Kano.
Yanzu kaka, abin da ya faru kenan, amma shine ba a sanar da ni ba.
Kakanki ne yana a faɗa miki, don kar a tayar miki da hankali.
Shikenan.
Mahaɗin rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, ya zanayi rayuwata.
Ina kuma zaki?
Mahaɗin rayuwata.
Gidan daɗi na zan je.
Me zaki je yi?
Mahaɗin rayuwata.
Kawai ina so in je ne.
Rayuwata, mahaɗin rayuwata.